Tajul Izzi ba shi da uwa kuma ba shi da uba a sha'iran duniya duka. Kamata sha'irai su koma su karatu, sannan ne fa za su iya kare addini kuma su kare manzon Allah. Su tsaya su yi sana'a wacce za ta riƙe su daidai iyawa. A haifaffen Kano ne kuma sha'iri tun wato ina yaro har kawowar yau yanda ake ciki, kuma an yaye sha'irai da dama da abokai. Ba zan ce an yaye su ba, dalili na Ubangiji ya sa ta cikin wannan tafiya an yi 'ya'ya kuma an yi jikoki.
To, ya aka yi aka fara kasidar? Ta yaya aka faro?
Ilimi ne yasa aka fara ta, dalilin makaranta. Akwai wasu malamai na da ba zan manta da su ba, wanda su kansu suka rubuta min shi'iri a baya, dan da kasida su na fara karanta kasida sama da baiti 7 kamar 10, irin kasida su ne na fara irin wannan. To daga irin wannan lokaci kuma sai ni ma na fara ƙoƙarin ya zan yi na ɗan yi baiti ɗaya, tun ma ban iya rubutu ba lokacin. To har na ɗan yi baiti ɗaya biyu na haddace, to har kuma na fara iya rubutu nake rubuta.
To, da bugawa a shiga studio a buga da kuma watakil a je majalisi, wanne aka fara yi ga misali?
A shi kafin a buga shi aka fara yi. Ana yin majalisi kafin ma a shiga studio. Majalisi na fara tun daga wato yar da'ira da ake, akwai wata da'ira da ake cewa da'iratul ahbab, ina ga ita nake duk juma'a ƙofar gida. Daga wannan da'ira kuma sai zamana akwai wani masoyi na manzon Allah, zan ce a lokacin amini na ne sosai, Mahmud Kabara, sai ke gayyata ta ƙofar gidansa, sai na masa majalisi, ana jin kasidun nan, ana a sa kayan sauti normal. Daga nan kuma sai mutane suka ya kamata su fara gayyata ta wajen maulidai, in za su tarurruka ana kira na ina yi haka live ba tare ma da kiɗa ba, har kuma daga baya sai aka da ana saka wannan kiɗa ɗin. To daga nan kuma wasu shekaru masu yawa tun ana ɗan ɗauko kiɗa a tape, kiɗan daban a tape, kai kuma ka zo kai live. Akwai wani ana kiransa Malam Nura, shi ya iya haɗa wannan tape a cikin recorder, ina yana yi ina karantawa, wannan kiɗan yana yi kuma ana ɗaukarsa a wata recorder daban. Da haka na fara. After wannan kuma sai studio ya fito. An fara fito da studio shi ma tape, amma shi ma akwai wani mai studio Alibaba ya gasai, shi ma a nan na fara buga kasida a tape kuma through studio. Bayan wannan sai kuma aka zo aka buga kasidar yadda take fita a CD, an ɗan samu ci gaba. Ka san da ba CD Sai tape.
sai tape.
To bayan an gama da tape ɗin nan, shi ma a tape ma ina da tarihi da yawa don na fidda albums da yawa na tape.
Aka dawo CD.
To kuma daga nan na zo na yi albums da yawa shi ma na CD har kawo zuwa yau. Sai kuma yanzu social media ta fito, waya ta fito, da waya ta fito wannan shi ma sai kuma aka ci gaba da, a lokacin can baya nake magana ba waya, da lokacin Obasanjo bai zo ba lokacin, masu waya sai ɗaiɗai. To haka dai har kawar yanzu.
To shi wannan suna na Mai Dubun Isa, ina aka samo shi, ko kuwa dai wata kasidar aka fitar daga nan sunan ya fito?
Sunan Mai Dubun Isa ya fara shekara 21 ko da biyu da ta wuce. Wata kasida da na yi, Mai Dubun Isa Annabi Muhammadu Al'arabi, akalla za ta kai shekara 20 ko da ɗaya ko da biyu. Dan tun ban yi aure ba na yi ta, ina ɗan yaro a lokacin. Wannan kasida Mai Dubun Isa Annabi, to ita ce sanadiyar sunan, sai zamana ta yi trending sosai a lokacin. Jama'a suna santa, ana so sai a ce in za a yi kwatance na sai a ce wannan mai kasida Mai Dubun Isa. Da haka wannan sunan ya fara. Yau sunan shekararsa, sunan nan na Mai Dubun Isa shekararsa 21 ko da biyu ko 20. A kuma wannan kasida siyaƙi ne na Larabci. In aka ce mai dubun kaza, dan kamar ragewa ne ka ce wa annabi mai dubun abu dubu, ragewa ce. Amma a Larabci, siyaƙin zance na Larabci, in aka ce alafi salam, dubunnan aminci, ko alafi salat, dubunnan salati, ana nufin salati mai cika, ba ana nufin dubu ba. Da haka wannan irin usulubi ne na Larabci, sai na ce mai dubun isa. To ba ana nufin annabi ne mai dubu ba. Bayan na yi ta shekara 2 3, sai kuma na zo na yi mai cikar isa, don mutane su fahimci Ba dubin isa nake nufi ba, ina kallo na a matsayin mai laifi lokacin, saboda Hausawa suna ganin an ce dubin isa nan annabi ne dubu, kai gafara nan ya wuce nan, irin mutane kowa zai zo gaya ma magana. To sai na ga eh ba su ni ma ba hakan nake nufi ba, sai na mai cikar isa.
To ana ganin duk lokacin da kake majalisi, musamman matasa, ana ganin dandazon matasa suna halartar majalisi a duk inda kake a faɗin jihar Kano da kewaye. To ina sirrin wannan tafiya taka ta matasa ga misali?
Wato sirri Allah ne. Shi Allah shine ke sawa a zo. Dan kaga idan aka duba a shakhsiya ta mutum a ce za a yi wani abu dansa, to shi din ni din ban isa in kira kowa ya zo ba. Sai dai wanda ake kira dan a saurare shi shine Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan shine dalili. Kuma dalili na ƙara cewa su wa'annan matasa sun makale wa tafiyar tamu, dalili ne mai asali. A asalinsa shine kamar yadda addini ya ɗauko, za ga duk wani abu da ya shafi addini, in an taɓa addini to manzo Allah da kansa ma yake cewa ai waƙa dan a kare addinin tun a lokacinsa. Sai zamana a cikin sha'iran arewa Afirka, ban ce ni kaɗai ba ne, amma wanda i kamar suna a magana kare manzon Allah, sai zamana ne wa Allah godiya, mu ne Allah ya zaɓe mu ya sa muka dinga kare manzon Allah, duk da cewa kariyar tana da wahala. Kai man Allah bai kare ka kai saka kare shi ba. An ba mu barazana da yawa, dan saboda wannan tsoron zai ja wasu ba za su iya fitowa suna kare manzon Allah ba. Kamar wata magana na faɗa ɗazu a bayan fage kan cewa daga lokacin da za ka gane kana kishin annabi shine daga lokacin da in a wata ɗariƙa kake, ko in a wata makaranta kake, ko in a ƙarƙashin wasu malamai kake, ka ji malaman naka suna saɓa wa addini da annabi, to a lokacin da aka fara saɓa musu, daga nan ne za a gane kai mai kishin annabi ne.
Na'am, to wasu suna ganin cewar wannan tafiya ta kamar ka sauka daga kan layi na abin da aka faro na harka ta Eh.
Na'am. Na shi'iri? A wanda ice ba annabi kaɗai zai ba shine izo da sabon abu. Dan shi wannan addinin gaba ɗaya Ƙur'ani ya wato Ƙur'ani shine me zan ce menu ɗin addini. Ana cewa menu ko? In abu ana manual. Manual ɗin addini shine Alƙur'ani. Da haka Ƙur'ani ne tabbatar mana da cewa wannan tsarin na bin annabi zalla shine tsarin sunnar annabi, kuma haka ake so duk wanda ya zama musulmi ya zama.
Ai wasu suna ganin cewar abin naka kamar akwai zaƙewa ko?
Ba wannan ne ba. Ai ɗazu na faɗi magana cewa akwai magana difa'i kare manzon Allah, ko babana ne ya faɗi magana da take rage wa annabi mabiya, ko ya faɗi magana da yake tauye darajar annabi, wallahi zan taɓa shi. Ba wai kowane malami nake taɓa ba. A'a, duk malamin da ya zama shaiɗani ne zai iya magana ya soke magana Allah, ya soke magana manzon Allah, wallahi a shirye nake da in taɓa shi. Wannan shine kuma kishin manzon Allah. Ashe ba rashin kunya bace. Kuma Qur'ani ya ba mu dama mu kare addinin. Manzon Allah sallallahu alaihi ya ba mu dama mu kare addinin mu daidai gwargwado. Dan kare addini ya fi kare kai. Kare manzon Allah ya fi in tsaya ina kare kaina. Ba wai zaƙewa bace a karmakallahu. Wato takawa duk wanda zai taka manzon Allah, duk wanda zai shiga gonar manzon Allah a taka man burki, imani ne. Dan ka ba mu da kamar manzon Allah. Shine ɗazu nake cewa a bayan fage, duk sanda ka ji malaminka ya yi wata magana da take saba Alkur'ani ko take saba hadisin manzon Allah, ko yake nuna fifikonsa akan Allah ma, ko yake nuna fifikonsa akan manzon Allah, ka je har kana bin sa, wallahi kai ba mumini ba ne. Kwata kwata kai ba mumini ba ne. Kuma ana magana masu kishi annabi, kar ka sa kanka ciki. In malaminka ne a ɓangare guda shi kadai yi wannan magana, ga yamar malam ka yi kuskure ka tuba. In ya dage akan wannan ki to ka yaƙe shi. Ba yaƙi na rigima ba. Jawo masa ayoyin da suka ƙaryata shi, kuma daga ranar ka tashi ka bashi. In ya kuma ganin ka sai dai in dalilin wa'azi, dalilin haɗuwarka da shi, dan ya zama ya ke cewa ya zama fasiki, ya zama mulhidi. Da haka dole sai ka ƙaurace masa. In an ƙara haɗuwa bayan da aka iya wani daro ya haɗa ku, yi masa wa'azi dan fa ya gane fa akan daidai yake ba, kuma ya haramta ka bi shi. Sannan Ubangiji subhanahu wataala ya gaya mana dalilin da ya jawo ma ake faɗin maganganun da suke taɓa addini, ai dalili ne na rabuwar kai ɗin. Magana saki kowa annabi zalla, Ƙur'ani ne zo da ita.
Akwai magana da kai na cewar Kaya ya sha'irai da yawa a ƙarƙashin ka.
Sosai sosai.
Cikin sahalewa ta Ubangiji.
Allah ne yau na wallahi ba ni ne ba da.
To wasu na raɗe raɗi cewar shi Shehi Mai Taji Izzi kamar yana ya shiga ƙarƙashin rumfarka a baya kafin shi ma ya tsaya da kafafunsa, wasu kuma suna ganin cewa abun ba haka yake ba.
To mutane Duk da cewa wannan ba wani abu ne da zai amfani mutane ba, sai dai kuma a kashe musu musun su ko kuma a faɗa musu gaskiya ko.
Waƙa a baki mai na gaskiyar lamarin.
Ni dai ban san cewa ni zan zama ni ɗin nan ba yau, ba Allah ne ga dama ba. To haka duk wanda Allah ya sa shi a ƙarƙashina, Allah ne ya ga dama ya sa shi a ƙarƙashina. Duk wanda ya zama ɗalibina, Allah ne i dalilin da isa ya zama ɗalibina. Dan ni ban san ma ina da ilimin da wani zai zama ɗalibina ba. Kaga aikin Allah ne ko? To haka shi ma wannan yaro da kake magana, saboda tun yana ɗan ƙarami nake gaya maka, tun yana amshi ana leƙowa yana ina ɗan mitsitsi, babansa ya kawo min shi. Babansa fa wanda ya haife shi ya kawo shi, babarsa tana ƙoƙarin ta ga tabbato su a hannuna har in rayu tare da ni, har i halifanci na ma. Akwai lokacin da ya wata rashin lafiya ma na bashi da na ce kowa shi je. Daga nan ya fara riƙe mic ya fara yabo halifancin kasidun da nake aikatawa. Wannan audio ne zaka iya samun sa a nan social media. Da haka wani abu ne wannan na mutane suke hayaniya. Kai duk abin da Allah ya tsara ba yanda kai kake so, kai ka zaɓi ɗan da kake so Allah ya baka. Da haka shehi ɗana ne a tafiyar shi'iri.
Amma ana ganin cewar wai daga baya tafiyar kuma an
To ani ba na ɗariƙa ne. Da haka in ɗana ya shiga wata ɗariƙa to da ba zai fita daga ɗana ba dai, ɗana ne dai har gobe. In ya bar yanzu misali ni da na dawo na ce kamata i duk ɗa na gari ma i koyi da ubansa, matuƙar uban ba haramun yake aikata ba. Da wannan mutane suka ɗauko ma dan me ba zai koyi da irin aikin da muke ba? Mu ne kwaɗayin ya irin wannan aikin. Ba shi kaɗai ba, har sha'irai da suka zama abokanmu ne, mu ne musu kwaɗayin su yi difa'i, su kare addini.
Har ƙungiyar sha'iran mu ana ganin cewa kamar kana faɗa da su.
Ba wanda nake faɗa da shi. Duk wanda ya shiga ƙungiyar da ake taɓa annabi ina faɗa da shi, ko man yawan su. Dole ne sha'irai su tsaya da kafafunsu, su dinka neman kuɗi iya buƙatar su, Allah zai taimake su. Wannan zai hana su yin kwaɗayi, kuma wannan zai sa su dinka faɗin gaskiya. Ko zan faɗo ta magana mai ciwo akan kare Allah da annabi.
Sha'iri bai kamata ya tsaya iya Ya nemi sana'a.
Haba, ai sha'iri soja ne. Soja ne. Ka tsaya da ƙafarka alaji, in kowa zai baka kana da abinci, kana da sutura, amma dai faɗi gaskiyan nan. Kuma wannan shine tukuicin faɗa gaskiya. Shi yasa fa Annabi Muhammad Allah bai bar shi a hannun wasu mutane ba, har iyaye sai da Allah ya janye masa su dan ya tsaya da ƙafarsa. Sayyidina Abdullahi na wata 2 da samun cikin Annabi, Sayyidina Abdullahi yayi wafati. Dan maka Annabi taso ya samu wanda zai riƙe shi. Ya taso, mahaifiyarsa tana wata 6 Allah ya ɗauke ta. Haka ne ko? Bayan ta koma ga Allah, ita ma ya koma hannun Abi Talib, shi ma a wasu lokaci zuwa ɗan lokaci shi ma ya mutu. Nana Khadija tana taimakawa, ita ma Allah ya ɗauke ta. Annabi ba sana'ar da bai ba dan ya riƙe kansa. Ya yi ciwo, ya yi daku, ya yi abubuwa da yawa. Da haka sha'iri ba zai taɓa zama zai kare manzon Allah da gaske ba sai ya daina kwaɗayi, akramakallahu, kuma sai ya bar kowace ɗariƙa.
To daga ƙarshe wani sako kake da shi ga wato masoya da kuma su kansu sha'irai abokan?
Sha'irai su koma su karatu, sannan ne ba za su iya kare addini kuma su kare manzon Allah. Su tsaya su yi sana'a wacce za ta riƙe su daidai iyawa, kuma su ƙara ba da ƙarfi wajen ilimi da kuma samun ta haƙiƙi akan ilimin. Dan ba malamin ka ɗaya kawai shine malamin da ya sa kai magana ka ta fito duniya ba. Malamin ka ɗaya ba zai maka wannan ba. Samu malamai da yawa wanda aka zo wannan malam mas'ala kaza ce, malam wane ya ce min kaza, ya ake gani, har a shirya da kai zuwa asalin inda magana take a Qur'ani da hadisi, sannan ka gamsu, sannan ka fito kai magana. Wannan shine shahara ta ga sha'irai.
Masoya kuma?
Masoya annabi su ƙara ƙoƙari wajen neman halali, kuma su nisanci duk hanyar da ba ta manzon Allah ba.
To ai salama ga masu kallo.
Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.